Ce asalin rayuwa. Mr. Harris. Tun ina ƙarami kina ɗauke da ni, ba ki gajiya da kulawa ta. Ko dare ko rana kina tare da ni, ba ki tana barina ni kaɗai ba. Kukana kina jinsa, farin cikina kina rabawa, komai nawa kina ɗauka ranki, ba tare da kin nuna gajiya ba. Ba na iya biya ba duk abin da kika yi min, domin soyayyar uwa ba a auna ta da komai. Uwata albarka, ke ce hasken rayuwata. Duk inda na dosa, addu'ar kina tare da ni. Uwata albarka, ke ce garkuwata. Ba zan manta da ke ba har abada. Uwata albarka, zuciyata na godiya. Duk abin da nake yau saboda ke ne. Mr. Harris yana an jaga murya. Allah ya saka miki da alheri. Lokacin da na yi kuskure kin gyara ni. Lokacin da na faɗi kin magani. Ba ki gari nuna min tudayya ba, ko da na ɓata miki rai. Na ga wahalar ki amma ba ki kuka ba. Na ga barinki amma ba ki gajiya ba. Yau na fahimci darajarki, uwa ke ce komai a rayuwa. Idan zan iya rama alheri zan yi tuhari duk rayuwata, amma na san gaskiya ba zan iya kaiwa ba. Uwata albarka, ke ce hasken rayuwata. Duk inda na dosa, addu'ar kina tare da ni. Uwata albarka, ke ce garkuwata. Ba zan manta da ke ba har abada. Uwata albarka, zuciyata na godiya. Duk abin da nake yau saboda ke ne. Mr. Harris yana manja ga murya. Allah ya saka miki da alheri. Ya Allah, ka tsare min uwa, ka ƙara mata lafiya da nisan rai. Idan ta riga mu gidan gaskiya, ka ba ta aljanna ba tare da hisabi ba. Uwata albarka, ke ce ginshiƙin rayuwata. Ko duniya ta canza fuska, ke ba ki sauyawa. Mr. Harris yana nan na roƙon Allah ya saka miki da rahama.
Ba a maye gurbinki har har abada.